Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojoji dai suka yi ruwan bama-bamai a ƙaramar hukumar Tsafe, inda dai suka samu nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindigan nan wadda ake kira da suna, inda suka samu nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindigan nan da ya jima yana addabar al'umma wadda ake kira da suna Dogo Sule da kuma Ɗan Isuhu. Dukansu dai wa'innan kasuwar goma 'yan bindigan dukansu biyu dai sun bakunci lahira. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wasu tarin manyan muggan makamai da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kwatowa daga hannun maharan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin saman Najeriya NF wato NAF ta samu nasarar kai harare kan 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Hararen da aka yi ta sama a ƙauyen Babban Ƙauye da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya ya dai nasarar kashe 'yan bindiga da dama tare kuma da lalata maɓoyar tasu. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya, Olusola Akinboyewa, shi ne dai ya bayyana wa manema labarai haka cikin wata sanarwa, kamar yadda gidan jaridar da Kebur suka rawaito Gido 24 TV ke karantowa. Ya bayyana cewa har-haren waɗanda aka kai a ranar 15 ga watan Nuwamba wani ɓangare ne na aikin rundunar Operation Fansan Yamma, kamar yadda rahotannin gidan jaridar Punch suka tabbatar. Akinboyewa ya ce an kai harin ne bisa bayanan sirri da ke nuna cewa 'yan bindiga na shirin kai hare-hare kan fararen hula da jami'an sojoji da ke yankin Tsafe. Ya ƙara da cewa harin bam ɗin ya yi sanadiyar mutuwar miyagu masu yawa da suka haɗa da manyan makusantan shugabannin 'yan bindiga da Ɗan Isu da kuma Dogo, wanda dai dukansu wayannan manyan kasurguman 'yan bindigan dai sun bakunci lahira. Waɗannan harare ta sama an kai su ne kan wani gagarumin taron 'yan bindiga a ƙauyen Babban Ƙauye da ke ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar ta Zamfara. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kawar da wasu manyan mambobin ƙungiyar 'yan bindigan, lamarin da ya raunana ƙarfinsu, inda dai suka fara gudu da kuma neman tuba. Akinboyewa ya ƙara da cewa sojoji sun ƙudiri aniyar tabbatar da zaman lafiya a yankin da kuma samar da tsaro a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Sojojin dai suna ci gaba ne da aiki babu ƙaƙƙautawa domin ganin dai an tabbatar da cewa arewacin ƙasar ta Najeriya dai ya zauna lafiya. Ha kuma zalika dai, a bisa irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi, sun ƙara samun nasarar kama Alhaji Buba Maru da tsoho mai kimanin shekaru 73. Dakarun rundunar Brigade ta shida sun cafke wani alhaji da ake zargin yana taimakawa 'yan bindiga ƙaramar hukumar Ardo Kola da ke can a jihar Taraba. Sojojin sun damƙe mutumin ne yayin da suka kai sammamen tsaftace yankin daga miyagu, musamman saboda zuwan lokacin kaka da mutane ke kawo amfanin gona gida. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojojin, Kaftin Oni Olubodunde ne ya bayyana hakan a wata sanarwa, kamar yadda Channel suka rawaito. Ya ce sojojin sun mai da hankali ne kan fitattun wuraren da 'yan bindiga suka fi zama, irin su tsaunin Bakin Dutse da Sankani da kuma sansanonin 'yan fashin. Sojojin sun yi nasarar tarwatsa manyan sansanonin 'yan bindiga kuma sun cafke wani infoma da ke taimakawa 'yan ta'addan mai suna Alhaji Buba Maru. Mutumin da ya fito ne daga ƙauyen Bakin Dutse. An ce shi ke ba 'yan bindiga gonakin da suke aikata munanan ayyukansu. Kaftin Olubodunde ya kara da cewa sojoji ba su tsaya iya nan ba, sun faɗaɗa kai harare maɓoyar miyagu har yankin ƙananan hukumomin Yorro da Zing, duk dai a cikin jihar Taraba. Ya ce dakarun sun ƙara samun nasarar tarwatsa wuraren da ake zargin 'yan bindiga na ɓuya. A nasa ɓangaren, kwamandan rundunar Brigadier Janar Kingsley Uwa ya jaddada ƙudurin sojoji na tsaftace Taraba daga ayyukan 'yan ta'adda da kuma 'yan fashi da kuma miyagu. Ya ce sojoji sun yi wannan aiki ne domin tabbatar da manoma sun girbe amfanin gona cikin kwanciyar hankali ba tare da sun samu wani tsaiko ba ko kuma ba tare da sun samu wani fargaba ba, musamman ma dai irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara ƙaimi da kuma ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Wanda hakan ne dai ya sa rundunar jami'an tsaro su ma dai suka tsaya tsayin daka domin ganin dai sun tabbatar da cewa yankin dai an zauna a lafiya ba tare da an fuskanci wata barazana ba. Haka kuma zalika dai, a dai taron da aka gudanar yau a babban birnin tarayyar ƙasar, sakamakon irin yadda halin ƙasar ke ciki, mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Muhammad Abubakar na biyu ya ƙaryata masu cewa sarakunan gargajiya na tsoron gwamnonin Najeriya. Sarki Sa'ad Abubakar na biyu ya ce tun kafin a ba Najeriya 'yanci a shekara ta 1960 sarakunan gargajiya ke mulki a cikin ƙasar.
Daily Trust, kamar yadda ta rawaito 024 TV ke karantowa, ta ce cewa sarkin na cewa sarakunan gargajiya sun fi gwamnoni alaƙar kusa da mutane kuma sun fi su fahimtar halin da ƙasar ke ciki. Ya bayyana haka ne a Abuja a ranar Talata a taron masu ruwa da tsaki kan ci gaban matasan arewacin Najeriya wanda gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta shirya. Maganar Sarkin Musulman martani ce ga kalaman tsohon gwamnan Neja Babangida Aliyu, wanda ya ce sarakunan gargajiya na tsoron gwamnonin jihohinsu. A cewar Sarkin Musulman, "Na ji cewa sarakunan gargajiya na tsoron gwamnoninsu, ba haka ba ne, sarakunan gargajiya ba sa tsoron gwamnoni." Mai alfarma Sa'ad Abubakar na biyu ya ce duk abin da Allah ya kaddara ne ke faruwa, kuma da aka kawo tsari na dimokuraɗiyya sarakuna sun karɓi hannu bibbiyu, saboda dukkaninmu mun sani kafin a kawo tsarin shugabanci na gwamnoni, sarakunan gargajiya ne ke mulkan Najeriya tun a 1914. Sarakunan gargajiya na girmama gwamnoni ne kawai, suna girmama gwamnoni ne saboda suna da iko a jihohin da suke mulka, amma ba wai tsoro ake ba. Da dai Sarkin Musulman da ya kara da kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yi wa shugabanni addu'o'i. A jihar Kwara dai mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya ba 'yan Najeriya shawara kan abin da ya kamata su ringa yi wa shugabanninsu, ba wai tsaya suna yin wasu maganganu da ba su dace ba, kan cewa kamata su ci gaba da yi wa shugabanni addu'o'i da kuma musu fatan alkhairi, domin hakan shine zai ba su ƙarfin gwiwa gurin ganin sun tafiyar da lamarin ƙasar cikin kwanciyar hankali. Sai dai har yanzu dai 'yan ƙasa da dama ne da ke ci gaba da ƙara ƙorafi akan irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki, ga tsadar man fetur, ga kayan abinci da na wutar lantarki, matsalar tsaro da sauransu na ci gaba da zama babbar barazana ga ci gaban Najeriya da 'yan ƙasar ta. Hauhawar farashin fetur da tsadan sufuri da kuma ƙarancin wutar lantarki sun jawo tattalin arzikin ƙasar ya durƙushe, wanda ya tilasta wa 'yan ƙasa neman mafita ruwa a jallo. Najeriya dai na ci gaba da fuskantar tsadar wuta da man fetur, musamman saboda ƙarancin wadatar kayayyaki, faɗuwar darajar kuɗi da kuma sauyawar farashin mai a duniya. Gwamnatin Bola Tinubu ta sanar da janye tallafin man fetur da na wutar lantarki, wanda ya jawo lamura suka ƙara daƙulewa tare da jawo tsadar rayuwa, tsadar abinci, rashin ingantaccen ilimi da rashin ayyukan yi ya ƙara jefa ƙasar a cikin wani mawuyacin hali inda kullum ake fama da rashin tsaro. Ko da yake gwamnatin tarayya a kullum tana cewa wahalhalun da ake sha na ɗan wani lokaci ne, manufofin Tinubu za su haifar da ɗa mai ido nan gaba, 'yan ƙasa su ci gaba da haƙuri. A shekara ta 2012 kuɗin da Najeriya ke biya na tallafin fetur ya kai naira tiriliyan 4, kusan kashi 23 na kasafin kuɗin shekara naira tiriliyan 17 ne, a cewar rahoton ResearchGate. Sakamakon haka ne Shugaba Bola Tinubu ya sanar da janye tallafin fetur a watan Mayu shekara ta 2023, a cewar sa ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin ba. Punch ya nuna cewa janye tallafin fetur da kuma karewar darajar naira sun haifar da hauhawar farashin fetur, kayan abinci, sufuri da sauran buƙatun 'yan ƙasa. Duk da cewa matatar man Dangote ta fara aiki, amma hakan bai sa fetur ɗin ya yi sauƙi ba, sai ma ƙara tsada ya yi daga 650 zuwa kusan 1,200, wasu guraren da 150, wasu guraren da 130. Sakamakon tsadar fetur, ƙungiyoyin ƙwadago da na fararen hula sun yi ta kiranye-kiranye na a dawo da tallafi ko a rage farashin man, amma dai abin ya ci tara, kuma dai har yanzu dai shiru kake ji. Sannan ita karan kanta wutar lantarki dai har yanzu dai babu ita tsayayya a ƙasar ta Najeriya. 'Yan ƙasa dai sun bazama suna neman ɗauki.